Dan Allah, Amina, dan Allah ki haƙuri. Wallahi jiya kwana ne ban iya samu na rantsa na yi bacci ba. Saboda ina takaicin abin da ya faru da ni. Ina neman afuwarki.
Ni babban abin da ya fi damuna, abin da ya fi ci min rai, shine yadda ka zauna ka rinka yin ƙarairayi a cikin gidan nan kawai don ka samu ka je waje wannan fasikar yarinyar. Ni ban san da me tafi ni ba. Da me tafi ni? Me ka ce in maka wanda ban maka ba a cikin gidan nan? Me ka nema aure na ka rasa da za ka je wurinta?
Ni dai abin da ke nema a wajen ki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, na san na yi kuskure, na yi ganganci. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri, ki yafe mu. Wannan magana ta wuce.
Shikenan. Na ji abin da ka ce. Na kuma haƙura. Amma da sharaɗi. Sai ka yi min alƙawari daga yau ba za ka sake karkata a ɓangaren fasikancin nan ba. More especially wannan yarinyar.
Ina tabbatar miki da cewar na yi miki alƙawarin in Allah so yarda ba za ki sake samu na ko kusa da irin wannan ɗabi'a ba. Ni dai fatan da nake ki cire wannan abin kwata-kwata a ranki, ki ɗauka ma kamar ba a taɓa yi ba, domin ko ba zan ƙara ba.
Shikenan ba damuwa. Allah ya ƙara tsarewa.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa sakko cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu.
Wadata.
Na?
Kamar inda nake gaya maka, ni dai na fi so gaskiya ka koma makaranta. Ina ganin zai fi, saboda ka san yanzu rayuwar nan sai da karatu.
Gaskiya ne Jamila. Ni kaina wallahi abin yana damuna kuma ina buƙata na koma makaranta amma kawai ba hali ne. Kin gani? Saboda ɗawainiya ya min yawa, ni kaina drop out nan da ni wallahi damuna yake, bai san yadda abin yake min ciwo ba ne. Ga hidimata, ga hidiman mahaifiyata, ga ƙanwata. Duk a kaina yake, abubuwa sun min yawa wallahi.
To, amma dai ka san dai ba zai yiwu ba a ce ina da diploma kai kuma babu karatu bare aiki. Yanzu idan muka yi aure ya za mu yi?
Wannan ma gaskiya ne.
Ni dai na fi son idan ka yi karatu ka samu aiki. Mu tare mu rufa wa junanmu asiri.
Gaskiya ne Jamila, ni na sani wallahi zan yi ƙoƙari insha Allah. Kin san yanayin abin ne sai a hankali. Yanzu harkar gwamnatin nan ma samun scholarship ɗin ma sai kana da wani a gwamnati, sai kana da ƙafa. Wallahi ba za su ɗaga ma ƙafa ka samu scholarship ɗin ba, kin gani? Na yi na yi abin ya ƙi yiwuwa. Kawai ni yanzu abin da nake shawara ko aikin ƙarfi zan dinga yi gaskiya. Saboda ba zan zauna a titi ina zaman eya ne ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Kin gane ai?
To ya dai kamata dai ka dai koma makaranta. A samu a tare a rufa wa juna asiri.
Insha Allah zan ƙoƙarta. Na gode sosai. To ya labari?
Wallahi labari na wurinka.
Kuma kika ce za ki kira ni na je ki ɗin.
Hello? Soja mazan fama. Wallahi lafiya lau. A ainihin aikin soja in ba a kicin ba kawai a bar ni. A'a a'a wallahi. Lafiya ƙalau wallahi. Sosai ma kuwa. A ai kai na daban ne, ka san inda nake ji da kai kuwa? To ai kai na daban ne ma, kai na daban ne a gurina. Sosai mana, da gaske nake maka. To shi kenan. To ba damuwa. Yanzu sai mun yi magana. Okay.
To shi ke. Kai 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 zuwi manya.
Ka ji wata masifa. Daga haɗuwata da yaro ya shiga rayuwata? Sai ka ce wani alawar yara?
Kamal, ya dai?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ina fa lafiya Kamal. Tun fa daga falo nake jiyo dariyarka kuma ka ce min lafiya?
Wato umma, zancen yarinyar nan ne wallahi wacce na ce miki zan aura. To ita ce da muke waya.
Lallai, kuma ka san kamar ka san maganar da muka yi kenan jiya da Alhaji? Maganar da muke yi kenan akan maganar aurenka. Sai dai kuma ina tunanin baya nan za a yi saboda sun matsa mishi ya koma. Kuma ina ga akalla yanzu idan Alhaji ya koma tafiyan nan zai yi wata 7 bai dawo.
Ta.
Gaskiya ba zan so a ce Abba baya nan za a yi bikin nan ba, wallahi ba zan ji daɗi ba. To amma tunda an samu wacce za a aura, ba damuwa dai, zan kawo miki ita ki ganta ki sa albarka.
To ya za a yi? Ni dai na san yanzu idan na faɗa mishi zai yi farin ciki sosai. Amma a ina yarinya take?
Tana nan babban layi ne.
To Allah Ubangiji ya kawo ta, ina nan ina jira ka min ita. Allah dai ba da sa'a.
Wallahi gaskiyar magana ba na so a ce za a yi wannan bikin nawa baya wurin nan, ba zan ji daɗi ba.
Kamal kenan. To yanzu Kamal ya za mu yi? Ba sai dai haƙuri ba? Ka san fa kowa da hanyar neman abincinsa. Shi inda Allah ya ajiye shi kenan. Sai dai mu nema mishi sa'a a gurin mai duka. Allah ya kai shi lafiya kuma Allah ya ba da sa'a.
Amin, amma fa babu daɗi gaskiya.
To zancen daɗi fa ai babu shi Kamal. Amma kuma ni hakan da kake duk sai ka sage min gwiwa Kamal. Haba.
Ai in gan ku biyun ya fi daɗi umma.
Haka ne.
Yawwa.
Alhaji an fito?
In Allah ya fito da aka kamar.
Barka da.
Ya kamata mu hanzarta, ka san ina neman a makara.
To Alhaji Allah kiyaye.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a.
Ai ba wani abu ko?
Ba komai. Ba wani abu sai dai mutumin naka shi ba fa son tafiyar taka yake ba.
To ai haƙuri zai yi, eh, tunda harkokin a can suke.
To.
Bari in je.
Ni ma abin da nake ta faɗa kenan. To, shi kenan?
Ai.
To Allah ya ba da sa'a.
Boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yari ba a daina tsoro ba. Ita zuciya duk ba tare ne da rauni ba, wanda aka yi wa sauko cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza nuna komai ba. Ita cin amana ba ta zama turba ta daidai ba, ijiya tana kallo ba ta san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai haƙilo ba.
Ina jin ka wadata.
Wallahi Mila, matsaloli sun yi yawa fa a garin nan, ni na rasa ma yanda zan yi wallahi. Kin gani? Kin ga wannan ogan nawa da ke gani? Azzalimi ne fa. Wallahi macuci ne. Saboda kullum ni ya sa ni a gaba, kawai sai takura mai yake dinga sa ni aiki kamar wani jaki. Ni ne na yi nan. Ko me fa yake so fa ni nake mai fa. Amma fa baya ɗaga min ƙafa fa. Ga uzurin ƙanwata ga kuma na babata, haba jama'a, ni wallahi ni na fita da komai fa. Abin yana damuna gaskiya Mila.
Na zaci kana da abokanai masu zuwa kasuwa suna sai da wayoyi? Why not ka dinga bin su kasuwa? Me ka gani?
Wai ina sai da wayan ni ma?
Eh, ka dinga sai da wayoyin. Kana sai da profit ɗin da ka samu sai ya zamto shine naka.
Kai Mila, ke ma kina da wata magana wanda ba za ta yi ba. Kin taba ganin an yi harkar waya ba jari? Ne ba ni da ko sisi ba, kin ganni? Haka nake, ba ni da ko sisi. 2,000 ma fa wuya take mun fa ne. A kin manta ne?
Ba sai lallai kana da jari ba. Idan suka baka ka je ka sai da riba sai ya zamto shine naka.
Kina nufin in dinga zuwa ina karɓa ina zare na sai na maida musu kuɗin su?
Ƙwarai kuwa.
Kuma gaskiya haka ne fa.
Kaga tsakaninku da yadda idan suka baka ka saida sai ka cire ribar ka sai ka dawo musu da uwar kuɗin. Ni dai ba ni son ka sa hannunka a cikin business that is not clean.
Eh, wallahi gaskiya kika faɗa. Kin ga wallahi shikenan, kin ga sai a yi. Na je na yi saboda tsaro ba don tsoro ba, kin san rayuwa sai a hankali ba. Na musu gaskiya da gaskiya. Yanzu saboda ke ma ba dole sai na jajirce ba in ta neman kuɗi kar a zo a mun wub da ke. Allah wallahi a. Oh Mila, oh Mila, to ya ɗan leman ko ni ma ɗan kora ne.
Daɗi.
Da daɗi.
A, ke dole mu nemi kuɗi fa.
Shi yasa nake son ka.
Bari ke dai.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa
Ya kake?
Lafiya.
Ka san me yasa nake ta damuwa mu haɗu da kai?
A sai kin faɗa.
Ina ta kiranka, ina ta kiranka, ina ta son mu haɗu, kana ta haka haka.
Wallahi sai an gari aiki yayi yawa fa, ba za ki gane ba. Ta.
Aiki, daman waya nake so in siya.
Waya?
Waya nake so in siya saboda waya na yana bani problem. So kuma na ga kai kana da abokanai masu sai da waya, ka gane?
A akwai. Ga Aminu, ga Ishaq, duk abokaina ne fa. Ga Salisu mai waya na Beirut, duk abokaina ne.
To ka gani? E5 nake so.
E5 ko kuma A50?
A50 kai.
Ni ko 70,000 da nawa ne, ko kamar dai ko 70,000 da wani abu ko dai 80,000.
To shi kenan yanzu.
Haka dai na ji Salisu mai waya ba.
To. Ka ɗauki 20,000 sai ka siyo min waya na 80,000.
To 20,000 ɗin fa ta mece ce?
Ka ɗan riƙe, ka ɗan sa a jihun mana.
Shi yasa nake ƙara son ki daga ke ba wata, idan kin gan da wata mace ni sai dai ko na aike ta ko kuma ko mu gaisa da shi Allah.
To Allah ya sa. Amma ka san me? Za ka min wayan yau?
A yau zan je in siyo miki ta, ni na isa.
To ba damuwa.
To godiya ne nake dai.
Sai na ji ka ko?
A gaskiya ne, to godiya nake.
To ka ɗan raka ni mana, kana ta ƙoƙarin sa kuɗi a jiyo, kana ta godiya kake yi, ka raka ni
Wannan kan wani ya gani ne a sirare mun kuɗi mu je in taka ne.
Wadata.
Na?
Ka sa ni a gaba baka ce mun komai ba sai dariya kake ta yi tun ɗazu?
Mila Mila. Wallahi ai wata harka ce ta faɗo na ce ke ma ba za a yi ba ke ba. Dole na zo Allah ke ma na baki kasanki. Kin ga nan? 20,000 ce kyankyan kuma halak ita ce. Saboda haka ke ma dole na kasa na baki na ki kasa. Kin ga nan? Nan 10,000, nan ma 10,000 wannan. Taki ce. Ke ma ki shana ki sa kati. Ni ma wannan zan je in ji ai ne ni ma.
Wadata, ina ka samu kuɗin nan?
Mila ki share. Ke da kawai Allah ne ya kawo mana, ba kullum muna ta addu'a ba. Kawai ke ma ki ji daɗin ki da wannan.
To an gode.
Yawwa godiya nake.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma yanzu daga nan ma kasuwa zan je, akwai abin da zan je na so.
To shikenan ba matsala.
In na gama kuma zan zo da daddare.
A da lafiya.
Ah, thank you. Mila.
Sabo da maza jari, ƙarfi sai yari, ba a daina tsoro ba.
Ba fa abin da ake ƙara a yanda kike. Sai wani dube-duben fuska kike.
Kin ji mun mata yar bakin ciki, ina ruwanki kuma? Wannan ai hasada kike yi da ni wallahi.
Bakin ciki kuma?
Bakin ciki mana. In ba ka bakin ciki ne mana, ina kwalliya nake zaki ce wani ba abin da zan ƙara? To ta Allah ba taki ba wallahi.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri sarauniyar kyau.
Aikin banza aikin wofi. Farin jini Allah ne ya bani. Son kowa kuma kin wanda ya rasa. Ai bakin ciki ne, wallahi bakin ciki ne wannan. To sai dai bakin ciki ya kashe ki.
Tun daga waje fa ake jin muryarki. Me zafi? Anti Maryam din ma baki daga mata kafa ba?
Ba za ki gane ba ne, ni na san abin da nake ji a gidan nan.
Ke dai baki da kirki. Anti Maryam tana da kirki. Bai kamata ki dinga mata abin da kike mata ba gaskiya.
Oke, na riga na gane. Saboda tana dafa miki indomi kina ci shi sa ba kya son ki ga laifinta. Na gane.
Ba dan tana dafa min indomi ba ne ba. Kowa ya shaida halinta. Tana da hali mai kyau kuma tana da kirki, bai kamata ki dinga mata abin da kike yi ba gaskiya, ki canja.
Kanki ake ji. Ya kika gani?
Cakwai da ke ƙawata. Kin yi kyau. Ni ko mutumin ko ya kira ki?
Ɗazun nan ma muka gama waya da shi, ce yana hanya zai zo.
Lalle.
Hello? Oke, ka ƙara so? To ina zuwa.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa sakkon cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza nuna komai ba. Ita cin amana bata zama turba ta daidai ba. Ijiya tana kallo bata san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai haƙilo ba, mai ramukon gayya ba zai ɓoye shauƙi ba.